Wannan gaskiya ne, babu wani namiji da yake son mace mai roƙo komin kyawunta. Wannan gaskiya ne. Bari in gaya muku wani abu, wannan shawara ne kyauta wa mata. Duk lokacin da kika kai shekara 16 kika fara tsayuwa da saurayi, idan baki samu wannan tarbiyyan a gun mamanki ba, to zan gaya miki gaskiya. Shi namiji lokacin da ya fara soyayya da mace, duk yanda yake son ta, yake ƙaunarta, yake muradinta, in ya ga cewa ta fara tambayansa kuɗi, abun da yake fara zuwa kansa shine abu biyu ne yake fara zuwa kan ƙwaƙwalwar namiji. Na farko shine wannan yarinyar ba tarbiyya a gidansu. Idan akwai tarbiyya a gidansu, to za a gaya mata illan karɓan kuɗi a gun namiji. Illan karɓan kuɗi yana kai ta ga halaka, yana kai ta a lalata mata rayuwa. To me yasa bata samu wannan tarbiyyan ba? Shin ba a gaya mata a gida ba ne? Illa ne? Zai fara shakku cewa ta fito gidan rashin tarbiyya ne. Na farko kenan. Na biyu kuma, abu biyu zai gaya mata. Wannan yarinyan lalataccen yarinya ne, ba ni ta fara tambaya ba, ta fara tambayan maza da yawa. Wannan ba shi ne na farko ba, shi yasa take tambaya na. Ƙila rayuwanta ya fara, akwai wanda ya fara lalata mata tambaya, because alaman tambayan kuɗi a gun mace shine duk macen da take roƙo, namiji yana tunanin cewa to za a yi saurin samun ta, kamar ƙugiya ne wanda za a sa mishi tana a cikin ruwa, kaga za a yi saurin kama kifi. To haka zalika ma kuɗi wani abu ne wanda za a yi saurin kama mace, kamar ƙugiya ne wanda ake saurin kama mace idan mace tana roƙon kuɗi. Idan namiji yana da bad intentions, yana da wani abu mara kyau a zuciyan shi wa mace, ƙila yana so ya yi wani rayuwa da ita, to abin da yake saurin yi shine ba ta kuɗi. In ya ga ba ta karɓan kuɗi, to duk abin da ke zuciyan shi mara kyau ɗin nan zai fara mata tunanin cewa wannan yarinyar ta fito gidan tarbiyya. Ai na bata kuɗi ma ta ƙi karɓa. Amma in dai za ki karɓi kuɗi ko da nawa ne, yana da intentions cewa wata rana zai yi abu mara kyau da ke, saboda yana tunanin cewa ke ɗin ai kin nuna cewa ke ɗin ma ba mutumiyar kirki ba ne. So in kina so ki rayuwanki yayi kyau, duk yanda kuke da namiji, kar ki yarda ki tambaye shi data, kati, kuɗi, duk wani abu da kika sani wanda zai taɓa mutuncinki. Kar ki yarda ki tambayi namiji. Ko da ya ɗauka ya baki, ki nuna ba damuwa da ƙyar kafin ki karɓa. To wallahi tallahi namiji yana girmama macen da bata tambayan shi kuɗi. Yana ɗaukanta da daraja da muhimmanci, kuma yana ɗaukanta lallai ita matan aure ne, wannan zai alfahari da ita. Amma idan kina iya tambayan kuɗi gatsau ba tare da kunya ko tsoro ba, it mean cewa na farko wannan yarinyar ma bata so na. In tana so na ba za ta tambaye ni ba. So yana tafiya da kunya da tausayi. Idan tana kunya, tana tausayi, ba ta so in kalle ta a matsayin makwaɗaiciya, ba ta iya tambaya na kuɗi ba. To me yasa take tambaya na? Bata da kunya. Kunya kuma it mean cewa wani ya cire mata kunya kenan. Shine tunanin. So duk yanda kike cikin talauci, duk talaucin gidanku, ki kare mutuncin ƴan uwanki da mamanki. Kar ki tambayi namiji kuɗi. You understand? Tambayan kuɗi alamar rashin kunya ne a gun namiji. Kuma namiji ba zai tambaye ki, ba zai ɗauki duk kyanki, duk yanda kike da kyanki. Idan saboda kyau naki ne ya kawo shi ya fara soyayya da ke, yana soyayya da ke, sai ya ga cewa kina tambayan sa kuɗi, abun da zai zo mind ɗin shi cewa kai, wannan fa ba zan yi alfahari in ajiye ta a gida ba tana tambaya na kuɗi. Duk yanda namiji zai gaji da ke, akwai lokacin da zai gaji da ke. Kar ki tambaye shi. Namiji duk wanda bata tambayan shi kuɗi, to zai iya mata komai. Duk wanda take tambayan shi kuɗi kuma zai fara shakku a kanta. Kina so wanda zaki aura ya ringa shakku a kanki? Kar ki tambaye shi kuɗi. Allah ya sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina.